Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wallahi abin alkhairi na zo miki da shi, ƙawata. To. No, baki tambayan na waye ba.
Na menene?
Akan Akan dai Abubakar Malami.
To.
Sai kika ji alkhairin da yake, abubuwan da yake na alkhairi. Ke kina a ƙawata da zai zaure yayi shugaban ƙasa. Ai da mun ji daɗi a rayuwa.
Wallahi haka na ji labari wai ya je ya
Ba wai ba. Kin san taimakon shi? Kin san taimakon shi a gidan a prison? Da dai kiga mutane mutum 50 a ɗaki ɗaya, amma yanzu ƙawata in kika je mutum ɗaya mutum ɗaya. Wallahi abin ya min daɗi a rayuwata. Ban ma tsakaice miki, kin ga gidan marayun shi ya kai Lagos zuwa Maiduguri. Ƙawata, mutumin nan yayi, wallahi yayi. Ƙawata, me za ki ce akan wannan? Ke ma ki nuna min farin cikin ki.
Gaskiya ni kan mutum na yi shugaban ƙasa mana huta.
Ni ma ƙawata shawarar kenan, wallahi da zai da mun ji daɗi, ƙawata, wallahi.
Yi shugaban ƙasa kawai mu huta.
Wallahi ga taimakon marayu fa.
Wallahi.
Taimakon marayu ma adalcin shi kenan inda ya min a rayuwa. To kina ga wannan ba zai ji daɗi a rayuwa ba, ya gaba da duniya lafiya?
Gaskiya.
Eh, ƙawata.
Sosai ma.
Kowa yana son haka a rayuwa. Kin ga da mutane suke son shi, kowa son shi yake. Gatan da ya nuna musu, da mutum 50 fa, amma yanzu kika je ɗaki ɗaki mutum ɗaɗɗaya fa. Allah ya sa ya fa haka, Allah ya ji kan ma'aifansa, abin da yake nema Allah ya bashi. Ka mutumin nan ya ji daɗi, Allah ya sa wani yayi koyi kamar shi.
Dan aljanna.
Amin. Kai ƙawata, na ji daɗi.
Na ji daɗi ko kin ji daɗi?
Ai na ce barin zo in baki labari.
Wallahi na ji daɗi sosai sosai.
To yanzu ni ka barin tafi.
Za ki tafi da wuri haka?
Wallahi kuwa, ya zan yi?
To mu je.
Abin alkhairi ne.
Ba damuwa.
Mutunci.
Aisha Malam First Lady.
Uban AZ, Allah biya ka halinka daban, ka san karamci.
Aisha Malam.